A ɗumi-ɗumi ne muke kawo muku rahoton yadda yake faruwa yanzu a garin Niamey. Kamar yadda kuke gani, titi ne aka shimfiɗa shi wanda yake da tarin matsala a lokacin gwamnatin baya. Wannan dai ya faru ne a Niamey, inda duk lokacin da aka yi ruwa to wannan titin fa baya yiwuwa. Shine yanzu muka ga gwamnatin Abdurrahman Tchiani ta fito tana yi wa wannan titin garambawul, tana mai da shi sabo saboda a samu sauƙin abubuwa da kuma zirga-zirga. Dama wannan titi ya samu matsaltsalu ne tun a lokacin baya, inda in dai aka yi ruwa to wannan titi fa sai dai a haƙura da shi. Sannan kuma wannan ruwan kuma yana jawo haɗare-haɗare da wasu abubuwa da yawa, inda gadaje suke ta faɗuwa a kan wannan titin, wanda Abdurrahman Tchiani yanzu ya ɗau ɗamarar gyara shi sannan kuma a gina shi sabo. Wannan ya biyo baya ne irin jajircewar da Abdurrahman Tchiani ya yi wajen ganin cewa Nijar ɗin ta samu sauƙin abubuwa da kuma zirga-zirga. Wannan abu ya biyo baya ne saboda irin ƙoƙarin da gwamnati take yi. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan gagarumin aiki da ake yi a garin Niamey domin a ga abubuwa duk sun yi kyau, sannan kuma gari ya yi kyau, an samu sufuri a ko'ina, ko'ina ya yi kyau? Rubuta mana a comment section, saboda comment ɗinka zai bada citta akan wannan rahoto da ake ta tattaunawa a kai. Kamar yadda muke gani, saƙonni suna shigo mana na san barka da irin waɗannan program ɗin da muke yi, muna wayarwa da mutane kai, muna kuma gaya musu irin abubuwan da suke faruwa a Sahel ɗin da sauran ƙasashen Afirka. To like ɗinku da kuma share shi zai ba mu ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai. Kamar dan ba ku manta ba, labaranmu na yanzu yadda aka fara aikin titin nan na Niamey ne muka shigo shi ma don mu gaya muku wani irin nasarori aka samu a ciki. To dai yanzu aiki ya ja nisa, aiki ya yi nisa, ana ta yin aiki. Niamey babban birni, ana shimfiɗa masa titi yadda za a samu sauƙin cunkoson ababen hawa da kuma abubuwan sufuri. Rubuta mana a comment section menene ra'ayinka akan wannan aiki da Abdurrahman Tchiani yake yi. MDTV Hausa ita ce take kawo muku labarai daga duk inda kuke domin ku nishaɗantu sannan kuma ku wa'azantu a irin abubuwan da suke faruwa a wannan lokaci. MDTV Hausa ta kuce.